Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawarku.
Yadda aka yi na rasa budurci na daga bakin jaruma Rahama Sadau. A kwanakin baya jaruma Rahama Sadau ta ba wa masoyanta dama su yi mata kowace tambaya, inda wani ya jefe ta da tambaya ko ita budurwa ce, jarumar ta ba da amsa da a'a. Wannan amsa ta zama abin cece-kuce na tsawon lokaci duba da kasancewar ta budurwa da bata taɓa aure ba. Yanzu Rahama ta fayyace mana yadda aka yi aka haihu a ragaya. A wata hira da ta yi da mujallar fim ta ba da labarin ta kamar haka. Gaskiya ni ba cikakken budurwa ba ce, domin ba da tabbas akan haka, kuma yana da kyau idan za ka faɗi abu to ka kasance kana da tabbas. A iya sanin da na yi an taɓa kwanciya da ni, amma ba a san raina ba. Yadda abin ya faru kuwa shi ne. Akwai wata rana ina tafiya a cikin dare da niyyar zuwa gidan wata ƙawata, sai aka tare ni ina cikin mota, sai suka watsa min wani abu kamar hoda, daga nan ban san inda kaina yake ba. An ɗauki tsawon awoyi sai na gani cikin najasa a bayan gidan wani alhaji, na yi kuka har da hawaye domin na san an ture min budurci na, don haka ni yanzu ba cikakkiyar budurwa ba ce. Wannan ita ce maganar da jaruma Rahama Sadau ta yi. Wannan magana ta janyo cece-kuce a cike da wajen Kano. Wasu suna ganin ta yi wauta gami da kuskure da ta tona wa kanta asiri bayan Allah ya rufa mata asiri. Wasu kuma suna ganin ta yi daidai domin abu ne na jajantawa, kuma wannan yana nufin duk wanda ya aure ta ba ta yi ha'inci ba. Ku masu kallo, karatu gami da saurare, menene ra'ayinku akan wannan magana ta Rahama Sadau? Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu.